To yanzu ko ni nan da yanzu da nake maka bayani akan makallahu, mun yi sallah ko mun yi abin nan a masallaci, yan uwa gaisuwa an saba ana zuwa gaida malam. Ni kaina tsoro nake ji wallahi. Ni da nake cewa kai haƙuri saboda ban san da wa zan zo da abin nan ba. Dole sai dai kai ta ɗaga mutane. An nemi mask a kasuwa, wai hand gloves fa. Ka duba hand glove dan wannan roba da ake sawa hannu, safar hannu in za a abin nan sauransu, wai babu, wai sun kare wai a kasuwa. Muna nan muna zaune muna hawa motocin miliyan kaza, muna gina gidaje na miliyan kaza, amma daidai da wannan mask din ba ma iya yin sa. Ana jira sai wata ƙasa ta kera mana mask da za mu rufe bakinmu da hancinmu. Yanayin da muke ciki gaskiya akwai buƙatar wato mu gaya wa junanmu gaskiya kuma mu yi haƙuri da. Kullum shi musulmi manzo Allah yana ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair. Abun mamaki ga lamarin mumini, duk al'amarinsa alheri ne. In asabatu sarra'a shakara fa kana khairan lahu, wa in asabatu dharra'a sabara fa kana khairan lahu. In abun farin ciki ya same shi sai ya gode wa Allah, wannan shine alheri gare shi. Idan kuma mummuna abu ya same shi sai kuma ya ainihin wato yi haƙuri, sabara fa kana khairan lahu. Wannan musiba, wannan annoba ta haɗa manya da yara da kowa da kowa, kowa yana wayyo Allah ya shiga uku. Dole ne sai a bani sunan shi sai ya mai da hankali, kowannen mai mai da hankali ya nutsu, ya san kalmomin da zai amfani da su don kar mutum ya je amfani da kalmomi marasa kyau da sauransu. Yanzu wani ɗan uwa yake gaya min magana ta hankali ta tunani wanda Allah yakan ba wa mutane basira su faɗi magana wadda take tana da muhimmanci. Wani bawan Allah yake faɗa, ana ganin cewa shi wanga bawan Allah wataƙila ma suna ganin ba mai addini ba ne ko na makamancin wannan. Ya ce ai wannan corona virus ai tuntunin annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ai ya ba da maganinta, ai tuntunin ya riga ya warkar da maganinta. Menene? Shine ya ce annabi ya ce duk inda aka samu annoba a toshe gurin, kada wani ya fita, kada wani ya shiga. Kaga magana ce mai kyau. Ya ce yanzu da lokacin da China wannan musibar ta same ta, da duniya ta yi aiki da magana annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da kowa yana harkarsa, da ba a hana mutane zuwa umra ba, a hana su zuwa Ingila ba, a hana su zuwa ko ina ba, da an rufe ta kirif, sai a rufe su, a yi ta musu addu'a Allah ya yi musu. Kaga ba wanda zai fita, saboda duk inda wannan cutar ta yaɗu to daga China ta fito, kowa ya yarda da wannan. To kaga wannan yana nuna mana mu'ujizar annabi, kuma yana nuna mana saba wa annabi din a cikin ko menene yana iya sa mutane su fada cikin me, cikin bala'i, cikin musiba.
Sai dai malam, lokacin da abin ya faru a can za ka ga da yawa wasu ƙasashen da na musulman ma da wanda ba na musulmai ba sun ɗauki abin kamar da sakaci, ba su
Ƙwarai kuwa, to ai shine abin da nake gaya maka, sakaci da rashin kulawa shi ya jawo mana haka.
ana wa izgilanci da
Ƙwarai kuwa, to ai gashi sakacin ya jawo mana yanzu, ba gashi ba. Mu ma nan da Najeriya ana ta faman an rufe boda, ana ta kuka an rufe boda, yanzu kowace jiha ma boda ta take rufe, mu ga yadda za a yi. Ko baka gane ba? Da muna ta zage-zage an rufe boda ko? An rufe boda, da muna zage-zage, kuma dama an ce an rufe ta saboda gudun mutuwa, kar a kawo makamai, kar a zo a ta kashe mu, kar 'yan ta'adda su yi amfani da boda su kawo mana. To yanzu ga coronavirus ta sa kowace jiha ma ta rufe bodar ta, kuma lafiya lau an yi shiru. So wannan yana nuna mana mu zama masu haƙuri. Ibn Taymiyyah Allah masa rahama yana bayani cewa, wato Ibn al-Qayyim kai Allah masa rahama yana cewa as-sabru min al-imani bi manzilati ar-ra's min al-jasad. Idan ka haɗa haƙuri da imani kamar kai ne a gangan jiki. Yace wala imana liman la sabara la, babu imani ga wanda bai da haƙuri, kama annahu la jasada liman la ra'asa la, kamar yadda kuma duk wanda ba shi da kai to bai da gangan jiki, ko bai da gangan jiki bai da kai. In ka cire kai a gangan jiki to babu gangan jiki, in kuma ka cire gangan jiki to ba amfanin kai. To duk wanda ba shi da haƙuri to wannan ya nuna cewa kamar ba shi da imani ne. So dole ne sai mun kai zuciyarmu nesa, mu haƙuri, mu rungumi kaddara abin da ya zo mana. Kuma kowa mutane ana ta maganganu, kowa zai faɗi abin da yake so ko abin da ya ga dama. Akwai masu ƙaryatawa wanda suna ganin ma babu, duk ƙaryar banza ce da sauransu. Akwai kuma wanda suna ganin akwai. To amma dai wahalar yau da gobe za ta sa dole ma ka yadda akwai din ai.
Kuma malamin lokacin sai ka ga abin ya faɗa, malamai ne, 'yan boko ne, da wasu 'yan kasuwa duk su ma suna cikin wanda suke tunanin ko babu.
Shi yasa ai na ce ma, shi yasa na ce maka, shi yasa na ce maka kowa za ka ga yana da abin da yake tofa. Ai yanzu kowa malami ne. Ai karatunmu na sati da ya wuce a mun yi bayani, muka ce yanzu kowa malamin corona ne. Kowa, da malamin addini da malamin gargajiya da Da na mai sassaƙa da mai saƙa, kowa ma shiga yake ya faɗi abin da ya ga dama, kuma ya sa a ɗau hotonsa kuma ya yaɗa, kuma kowa yana da 'yanci zai faɗa. So shi yasa muke cikin ruɗu. Babu magana a ware wanda ya cancanta, wanda ya abin da bincike na ilimi. Akwai abin da bincike na ilimi yake sa ka yi magana a kai, ba wai mutum ya faɗi abu da ka ba da sauransu. Musamman wannan musiba da bala'i gashi nan ana gani zahiri. Malam, kana jin tsoron gaisuwa yau da zaka gaisa da mutum. Yanzu nan duk da muka zo da ku, ai ba mu gaisa da ku ba. Kuna tsoro na, ina tsoron ku. Ga aya ga hadisi duk ina ta kawo, amma duk da kowa yana gudun kowa.
Ai kana hulɗa da manyan mutane ne.
To a ba. Wato kana nufin kar ko an je an gaisa da wani kicima ko? To wallahi wannan abu ne wanda yake ya kamata mu kiyaye. So ƙarshe ni abin da nake so na faɗa shine magana dai ta haƙurin nan. Mu yi ƙoƙari mu sani cewa duk lokacin da Ubangiji ya sauke ciwo, to zai saukar da magani. Haka Ibn Taymiyyah ke cewa, allazi anzala adda'a, wanda ya saukar da cuta, to shine kuma yunzilu dawa'a, shine kuma zai saukar da maganinta. Har yanzu duk inda muka kewaya muka je muka dawo, to sai mu ce a koma ga Allah a samu waraka. Mu bi dukkan ƙa'idoji da ilimi ya tabbatar mana, sannan kuma mu koma ga Allah. Alladhi anzala da'a anzala dawa'a wa wa'ada bishifa. Wanda ya saukar da cuta, shi ya saukar da magani, kuma ya yi alkawari ya ce sai ya warkar. So ni ma nan ina gaya wa mutane albishirin ku, tabbas da yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ba azzalumin bawa ba ne ba. Wallahi za a warke daga wannan ciwo, kuma zai zama tarihi bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. Amma dai mutane su kama bakinsu, mutum ya faɗi alheri, kada ya faɗi sharri. Bayan wannan, Allah yakan iya jarraban mutum da abubuwa da yawa, kuma dole ya haƙuri. Yanzu ko neman abincin da kake ai dole ka yi haƙuri. Karatu in kana nema dole ka yi haƙuri. Aiki da kake dole ka yi haƙuri. Kaza kaza da kake dole ka yi haƙuri. Mu'amala da mutane sai ka yi haƙuri. Duk wani abu da ka sani na rayuwa dole yana buƙatar haƙuri. So dole mu yi haƙuri kuma mu kyautata wa Allah zato. Wallahi ina gaya muku, da yawa idan kuka yi lissafin wannan abun, ni a yadda na karanta abun na fahimce shi, insha Allahu za mu iya ɗora ayan nan, la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Kar ku zanci wannan abun sharri ne gare ku, insha Allah zai zama alheri. Na'am, Allah yakan iya ɗora ma wani abu a zahiri ka gan shi kamar cuta ne, kamar illa ne, kamar abu, amma kuma a cikinsa sai ka ga akwai wani alheri, kuma ba za ka taɓa kore alherin da ke cikinsa ba. Mun yadda akwai rasa rai, mun yadda akwai shiga garari, mun yadda akwai karyewar tattalin arziki, mun yadda akwai kaza. To sai ka gane menene sababin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki yake saukarwa da mutane wani ibtila'i ko wani musiba. Fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Da abin da hannayenku suka aikata ne, kuma dan ma Allah yana muku afuwa. Malam, Allah yana da haƙuri. Abin da ake yi wa Allah, abin da ake yi wa Allah, wallahi, wallahi malam, Allah yana da juriya. Inda ɗan adam ne yake juya duniya, da tuntunin an kifar da duniya. Amma Allah mai haƙuri ne. Allah mai haƙuri ne, yana ta haƙuri da mu kullum. So dan ya ɗora mana wani abu, shikenan sai mu munana zato gare shi, mu faɗi sharri ko mu faɗi wani abu mara kyau da sauransu. Wani ma in ka ji abin da zai yanka maka, malam, yadda ka san ridda, zai bar musulunci ma gabaki ɗaya. Wannan yana da muhimmanci. Sannan kuma magana akan killace mutane ɗin nan, yana da kyau duk abin da zai taimaka a killace mutane, a tsare su. Wannan yana da kyau, ba laifi. A bi hanyoyin da suka dace, amma a yi tunani, a yi aiki da ilimi, kamar yadda muka yi bayani satin da ya wuce. Kowane abu za a yi, hukuma ce ko ba hukuma ba, a rinƙa calculation, a rinƙa lissafi. In mun toshe nan to ya za mu yi da kaza, in mun hana nan to ya za mu yi da kaza. Yanzu babban abin da aka fi damuwa da shi, kar a cakuɗa, kar a yi kaza, kar a yi kaza. To yayi misali an ce a daina zuwa makaranta, an daina zuwa makaranta. Yanzu ka shiga cikin gari ka je ka ga 'ya'yanmu. Malam, yara za ka tarar mutum 60, mutum 70, mutum 100 ana bal, 200, 2000 ma. Bal ake sosai yanzu, yau ɗin nan da yamma za a haɗu a filin bal, kuma an je an haɗu. A haɗu da gumi da gumi, da jiki da jiki. Amma nan fa an ce kar a je makaranta. Suna yawo a cikin unguwanni. Malam, duk inda ka je dandalin matasa, tun da ba su je makaranta ba, to kuma wa isa ya zo ya hana su zama a ƙofar gida? Wani kuma idan ka ƙyale su, iyalan gidan, wallahi azimu gidan ba zai ɗauke su ba. Dole sai wani ya fita.
Tunda ba za su shiga ɗaki su je su rufe kawukansu ba. Malam, gida ne wajen mutum barkatai. Kowa da kowa da kake gani, in gaya ma, sun haɗu a gidan nan, da ƙananan yara da mata da zawarawa da wane ne. Malam, abu ba a cewa komai. To kaga wannan shi ma ya kamata a yi tunani. Bayan wannan, yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci, tunda an killace mutane, to sai a kula kuma da welfare na mutane.
Kenan.
In na ce welfare na mutane, ya rayuwarsu? Yanzu kaddara gwamnati ta kafa doka kowa ya zauna a gida, to an yadda za a zauna a gida. To ya magana abincinsu? Dan akwai wanda wallahi yau sai ya fita zai kawo abin da za a ci. Wani sai ya fita da safen nan kafin azahar zai je bubbugo abin da za a ci a kawo wa iyalinsa ci rana, ya nemo na dare a kawo. Wani bai da abincin kwana 2, wani bai da na kwana 3, wani yana da na sati ɗaya. To an killace mutane, an ce kowa ya zauna. Mun yadda abu hanyoyin da za a tsare mutane. To sai kuma gwamnati ta fitar da kuɗi. Na san gwamnati ba za ta iya ciyar da kowa ba, amma alƙalin mu gani a ƙasa, mu gani a ido, ana bi ana taimakawa wanda Allah ya rubuta rabonsu. A siyo abinci tunda akwai kuɗi ai. Sannan 'yan kasuwanmu masu hali waɗanda suke da dukiya da 'yan siyasa da suka tara kuɗi da attajirai, galibai duk sun gudu. Wanda suke ƙasashen waje ma yanzu duk suna gida, wasu duk suna jina. A yi odar abinci, abincin da ake da su a sito-sito aka ɓoye a fitar da shi, a killace mutane su zauna a gida, a yi amfani da makarantu da firamare, a je a yi layi, wanda Allah ya bashi rabonsa kwano 2 kwano 3 ne a bayar. Mai ba da suga ya ba da suga, mai ba da sabulu ya ba da sabulu, mai ba da mai ya ba da mai, mai ba da kaza. Alal aƙalli in wani ya karɓa wani bai zai karɓa ba, wani yana da shi.
Na'am.
A taimaki mutane a ba su abinci, amma ba wai a killace mutane a sa su a keji ba, yunwa ta zo ta halaka su. An ce kada a fita don kada mu mutu, kada corona ta kashe mu in mun haɗu mun cakuɗu da juna. To kuma kada a dawo da mu gida kuma yunwa kuma ta zo ta kashe mu a gida. Kaga a nan akwai buƙatar gwamnati ta cire kuɗi. Sannan 'yan kasuwa su ba da tallafi hali a ciki. Yanzu misalin unguwa guda ɗaya wani ya siyo ya ɗebo shinkafa tirela kaza, abi ana raba kwano 2 kwano 1 kwano 2 kwano 1 kwano 2 kwano 1, mutum miliyan nawa za su samu?
Sai dai malam.
Ko za su yi kokawa ko za su yi waye waye da sauransu, wallahi za a samu. To amma misalin an zauna babu, akwai haɗari. Kaga duk shugaban da ya zo ya sa mutane suka zauna a gida, ya killace su, ya kafa musu, ya sa musu soja, ya sa musu ɗan sanda, aka yi ta dukan su zauna a gida, yunwa kuma ta kashe su, kuma zai je amsa tambaya a wajen Allah. Wannan wani abu ne mai muhimmanci da ya kamata kuma mu gane shi.
Sai dai Sai dai malam, abin da ake kallo shine shawarar da malamai ɗin suke bayarwa na gwamnati duba welfare ko kuma yanayin da mutane za su kasance bayan an killace su abu ne mai muhimmanci. To amma ta ɓangare guda shi waccan cutar idan rashin zaman kusan ya fi alkhairi yadda gwamnati suke magana kai, saboda mutum ɗin ya ɗauka za ta iya samun mutum 20, 30 ko fiye ma da haka. Wannan kuma shi kaɗai ne wataƙila in sha Allah za a samu wanda za su taimaka ɗin.
Kamar ma baka gane jawabin ba kenan da nake, duk ma bayanin da nake baka fahimta ba. Ai kowa ya yadda a kula da mutane, a kula da duk hanyar da za a taimaki mutane su kuɓuta ko? Ina ce cutar ana so ne a zauna a gida don kar a mutu ko?
Na'am.
To ita yunwa ba ta kisa? Idan an yi wancan sai a yi wannan. Abu biyu ne zai kai, ma'ana abu ɗaya ba zai kuɓutar ba.
Na'am.
Dan an zauna a gida ba a taimaki mutane ba fa, wata mutuwar ce kuma za ta zo, wataƙila ma ta fi ta corona. Yanzu corona ai mu yanzu nan za mu iya cewa duk Kano ma gaba ɗaya ko mutum ɗaya babu.
Allah ya kare mu kuma.
Allah ya daɗa kare mu kuma zai kare mu. Muna fata har a gama insha Allah ko mutum ɗaya babu. To amma idan ka ninki mai mutane kuma suka zauna a gida ba su da abin da za su ci, ka gaya mun Allah ne zai musu barin abinci daga sama? Ana batun cewa ba maganar cewa kar a zauna, a zauna amma a taimaki mutane. Kenan guda biyu ne zai tafi, ba zai yi abu ɗaya ya tafi ba. A zauna babu taimako ba zai yi ba. Ina fatan muna fahimta. Kuma wani abu da yake yana da muhimmanci, daman shi taimako da ka sani ai Allah ya riga ya ce a taimaka, ko da corona ko babu corona. Yanzu in kana so ka gaskata abin da nake faɗa, fita bakin titi ka ɗan ajiye buhun shinkafa guda ɗaya ka ƙulle rabin kwano rabin kwano, ka sha mamaki, mai mota ma sai ya fakin ya karɓa a leda ya wuce. Wallahi al'azim. Yanzu wani yake gaya mun ya je kasuwar kaza, ɗaya daga cikin kasuwanni, ya je ya tarar da jami'an tsaro da 'yan sanda da sojoji duk ko yadda ka san an yi mutuwa an kori kowa, kowa baya nan. Yana da kyau don a je a samu lafiya ko. To in sun koma gida fa kuma lallai a taimake su. Kuma akwai, ina faɗa cewa akwai ne, akwai ɗin mutum ɗaya in an yi maka bayanin abin da yake sata a ƙasar nan hankalinka bai zai ɗauka ba. Me amfanin kuɗin da suke ajiyewa?
Kuma wanda na kuɗaɗen nasu na halal ne. Akwai malam, tunda wannan gaba ta taimako akai, ya kamata a yaba wa Alhaji Abdulsamad Rabi'u mai kamfanin BUA.
Masha Allah.
Jiya ya ba da gudunmawa kusan biliyan 1 akan wannan cutar, amma ya ba gwamnati domin a kula da.
Allahu To Allah ya sa an sun karɓa su raba mutane. Allah ya saka wa Allah ya masa sakayya da alheri. Allah ya sa su raba biliyan ɗin nan, Allah ya sa mu ganta a Kano a ƙasa.
Kusan gwamnatin tarayya aka ba, ba gwamnatin jihar Kano ba.
Eh to Ita ma gwamnatin tarayya ai addu'a muka yi, ko laifi ne? Allah sa mu ganta a ƙasa. Yanzu kaga mu abin da muke faɗa shine duk effort ƙasashe, duk wani ƙoƙari na a samar da a daƙile wannan abun, ƙasashe duk suna yi. Ana ta magana akan wasu ɓangarori, amma mu akwai abin da muna ta so mu ji an yi magana akai ba a yi magana. Ina magana samar da laboratories, gurin tests, magunguna da na'urori da za a samar a yalwata su? Ko ana da garantin corona nan ta mutu wata ba za ta sake dawowa ba ne ba? Mun faɗa, mun maimaita, mun ce duk arewa fa duka wannan abun guri ɗaya ne, Abuja ne kawai, amma kudu suna da guda kaza, kuma mun fi su yawa 'yan kudun nan, mun fi su buƙatan wannan. Kaga ashe ya kamata a yi ƙoƙarin raising, in kuma ana ƙoƙarin misalin ga yadda za a daƙile, sai a ƙoƙarin neman kuɗi kuma da za a samar da wurare na samarwa mutane lafiya ta dindindin. Yanzu wani ya ɗauko hoton wurin da ake quarantine ɗin, ake killace mutane, asibitin, in ka gan shi ba zai ganu ba. Kai ina jin tsautsayi ya ɗebe ka suka kai ka wannan gurin, suka zuba ka wannan gurin, sai ka ƙara samu an ba sa kai ba. In dai ba sharri ne na mutane ba, wani dai haka da 'yan jarida dai suna faɗa suna bayani, wurin ba zai gano ba. Ita kanta motar tana buƙatar a yi quarantine ɗinta, motar da take ɗaukar mutane tukuna. To kaga ashe akwai buƙatar wato mutane mu dawo hayyacin mu, mu sa ido, wato a samar da welfare ɗin da gaske. Sannan kuma mun yi bayani cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala baya ɗora mutane abu wallahi haka kawai a banza, wallahi yakan zamanto alheri. Yanzu idan ka lura bincike akan kalla, wannan ciwon ya zamanto wani alkhairi ta ɓangarori da dama. Ka duba ɓangaren tattalin arziki. Wani yake gaya ma ƙauye ce wallahi azimu mai gidansu abin da su yakan noma buhun dawa ya fi 1000 da wani abu. Ka san malam, a satin nan aka shiga irin su Tudun Wada su ina ne, dawa ake ta nema ana ta siya. Dawa, dawa fa da mu yanzu a nan Kano ma sai ka daɗe ka yi kewaye. Yanzu kai haka, yanzu haka kai da nake karatun da kai baka cin dawa, amma ni kaga ina cin dawa ne. Amma yau dawa ta yi daraja, mutanen ƙauye sun noma dawa, ana neman dawa. Gero yanzu haka a lissafin da ake kusan kankankan suke yi da wake wajen kuɗi. Darajar gero ta ɗagu saboda an zauna a gida ana buƙatar abinci. Kaga da wannan kayan abincinmu ne namu na gida bayi da daraja, bayi da kima. To kuma kaga ya zama alheri ta wani gurin, yana da daraja, yana da kima. Idan ka zo ɓangaren abin da ya shafi wato su kansu Turawa ɗin nan, yau ciwon nan ya nuna wa Turawa su da kansu sun gane cewa akwai Allah. Sai ga Trump ana nunawa yadda dai 'yan jarida suke faɗa, ku ne mun sani ba gaskiya ne ko ba gaskiya ba. An ce yanzu Trump an yi taro a White House, an kira a yi addu'a da musulmi da wanda ba musulmi ba, an ba wa musulmi dama ya karanta Ƙur'ani a gaban Trump. Musulmi ya karanta Fatiha ya fassara, ya jawo ayoyin da suke magana akan jinsi da Allah ya halicci mutane, sun ya halicce su ne li ta'arafu, don san junansu. Sai ga Trump yana kaɗa kai, malamin addini ya ɗaga hannu yana roƙon Allah, su Trump suna yin amin. Wannan ba ci gaba ba ne ba? Da watakila ba lalle ya tsaya ya ji Qur'ani ba. Kaga wannan ya nuna cewa kowa ya nuna gajiyayye ne. Kuma abu na uku shine wannan yana nuna mana mun gane cewa Turawan nan da Yahudawan nan da muke jin tsoron su ba komai ba ne, Allah shine komai. Ai da gani muke sun isa su mana komai ko? Da gani muke in mun rabu da su ai ba za mu iya yin komai ba ko? Da gani muke ai ba za mu iya dogaro da kanmu ba. Sai gashi yau su kansu gudu ƙoƙarin suke ina ma da Allah Afirka ya yi su, saboda sun ga ciwon baya yawa a cikin Afirka. Kuma yanzu mun gane duk technology ɗinsu, duk iliminsu, duk wayewansu, duk fasaha su, duk ƙarfin sojansu, duk dukiyar da suka mallaka, ashe fanko ne, ba su iya komai ba sai abin da Allah ya yi. Kaga wannan shi ma wani ilimi ne da ya kamata mu gane. Sannan kuma abu na biyar, wannan yana nuna mana ya kamata mu zama masu dogaro da kai. Ashe akwai lokacin da duniyar za ta zo, billahi azimu, abin da ka mallaka shine zai kuɓutar da kai. Yanzu ba gashi an ce a rufe ko ina ba, an ce mutane su tsaya su koyi sana'a, sun ki. Malanci ma zaune aikin banza, muna ɓata lokaci wai daidai da mask ɗin nan, wannan abun da ake rufe a riƙe rufe hanci, wai muna jira wai sai China ta kero mana, wai ta kawo mana shi. Wai ana ta wai wani ya zo rediyo yana magana wai ba mask, an nemi mask a kasuwa, wai hand gloves fa.
Ka duba hand glove dan wannan roba da ake sawa hannu, safar hannu in za a abin sauransu, wai babu, wai sun kare wai a kasuwa. Muna nan muna zaune muna hawa motocin miliyan kaza, muna gina gidaje na miliyan kaza, amma daidai da wannan mask din ba ma iya yin sa. Ana jira sai wata ƙasa ta kera mana mask da za mu rufe bakinmu da hancinmu. Ba kwa saka teloli su ta ɗinka muku yadi suna sa roba kuna rufe bakin ku da shi?
Allah ya taimake mana.
Ba haka ba ne akar makalla abin da na faɗa?
Na'am, daidai ne.
Babu dogaro da kai. Yanzu ai mun zauna kowa, yanzu misalin Rivers ta rufe, Jigawa ta rufe, Kano ta rufe. To yanzu a ga amfanin dogaro da kai. Corona ba su zamanto mana wato alheri ba nan? Ta zama mana alheri. Yanzu kowa ya tsaya ya ga me ya kamata yi. To kamata ya da aka killace muka zauna a gida, to sai mu rinka tunani me ya kamata mu kirkiro za mu amfana da mutane. Yanzu ma za mu yunwa ta kashe mu, yanzu ma za mu yi ba kaza ba kaza. Aka ramaka Allah, yau an wayi gari malam, daidai da wannan sanitizer da abin da ake wanke hannun nan ana nema a rasa. Yanzu tun jiya nake ta waya, masallacin mu za mu yi sallah Usman bin Affan, muna so mu ma saya dan mu rinka shafa mutane kar wanda ya shiga mana masallaci sai abin nan nema muke ta yi babu. A yi Musa masallatai duk yanzu a Kano an kafa doka, duk kowane masallaci sai ya sayi wannan sanitizer din da za a wanke hannun masallata. Malam, babu. Yanzu ba mu da basira, ba masu yan boko mu, ba masu tunanin za a yi tunanin wai da me da me ake wannan sanitizer a yi shi, ba sai mu yi locally a gida ba. Babu basirar akar makalla. To wannan yana nuna mana cewa za mu gane ita kanta wannan corona ta zo, wallahi la tasabu sharran lakum, zai zamanto alkhairi gare mu. Sannan kuma idan ka lura, daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu gane dangane da wannan shine wato mu gane ƙarfin Allah. Ban sani ko ka fahimci ni. Ƙarfin Allah, mulkin Allah, sarautar Allah. Malam, yau ka duba wani ciwo guda ɗaya ya addabi mutane kuma har yau ɗin nan an kasa samun maganinsa. Ƙarshen abin da mai bayani zai gaya ma sai ya ce maka ko kafiri ne sai ya ce to ayi addu'a.
Na'am.
A'a, inda addu'a wa za a kira?
Kuma gashi ƙasashen da ake tunanin su ne za su kawo agaji daga gurin su yafi illar ma.
Ƙwarai kuwa. Ko jiya Trump yana fito yana bayani yana nuna gajiya wasu. Ku yi haƙuri, nan da lokaci kaza za a samu maganin wannan abu. Ya yadda shi ma malam duk abin da ake da shi suna da shi a duniya ko? To in wani ya isa ya zo yi. Idan wani ya isa ya zo ya yi. Wannan dama ce da musulmi ya kamata su yi wa'azi, su yi da'awa, su ce a riƙe Allah, a kama Allah Tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
Sannan kuma an koya mutane tsafta ta dole. Yanzu nan zan shigo gidan nan sai da aka bani sabulu na wanke hannuna. Da ku duk ina shigowa haka nake zuwa muna gaisa da ku rakacaf in gaya maka, amma yau sai da aka tsaye da ni na wanke hannuna. Kaga an koya mana tsafta. Yanzu masallaci in zaka shiga yau sai ka wanke hannunka. Duk ƙazami ya shiga uku. Kaga wannan yana nuna mana ashe corona ta zamanto mana alheri ta wani abu da sauransu. Ina fata ana fahimta. Masu cin mushe a duniya malam, malam duk sun daina cin mushe. China nan da mushe suke ci. China nan da tsutsotsi suke ci. Malam, an rufe gidajen giya. Malam, an daina gidajen kaɗe-kaɗe. Event centers da ake haɗuwa maza da mata ana kiɗa, ana rawa, ana rungumar juna. Kowane matsiyaci ya nutsu.
Subhanallah.
Allah nake gaya maka, an koma an yadda Allah shi ɗaya ne yanzu. Masu kiɗa, har ƴan kidnapping sun daina malam. Ka taɓa jin labarin kidnapping tun da aka fara wannan? Ka ji ɗuriyar Boko Haram ko wani abu makamancin wannan?
Allah ya ƙara kiyaye mu.
Kowa ya yi seti.
Na'am.
Kaga ashe in mun dubi wannan janibin ita kanta corona na alheri ne ta wani ɓangare a gare mu, amma dai Allah ya yi mana corona.
Allah ya
Allah ya raba mu da ita.
To malam, Allah ya saka da alkhairi.